Yaro ne da ubansa za su gona.
Na'am.
To sai ya ji ɗaya yaron ɗan gidan muki yana cewa an tare hanyar babanku.
To.
Yau babanku za a kashe shi.
Subhanallahi.
Eh, kuma da yazo ya ce da baba ba ya ce yau ba yau karka je gona, ya ce in ji ubaka.
To.
Ya ce baba karka je gona, ya ce sai na je taɓa ka banguri. Da uba ya kama hanya da kyar ya dawo.
A'a.
Ya zo ya kama kan yaro ya ce ashe yaro ba yaro ba ne kai.
Iko sai rabbi.
Sokoncinka kawai da baka iya magana ba. Ai da sai ka ce baba karka je gona, karka je gona, an tare maka hanya.
To.
To ai ita ce za ta faru tsakanin Garba Kore da Kwankwasiya. Wallahi Kabiru, ba kirarin ƙananan hukumomi ba, kirarin da ne akan Kwankwasiya na nuna musu hanyar fita, amma sun raina da ƙyale su. Yanzu baka ji maganar da deputy gwamna yake ba ne?
Na ji an ce shugaban ƙasa Tinubu ya zo ɗauke sarkinsa.
Shi da yake wannan magana a matsayinsa na ƙwararre.
Na'am.
Ai kaga da na kai wa zaki duka, shiga ɗaki, shiga ɗaki ka kulle kurum.
Dan me?
To ai in ya taso dan ne ka zai a neme ka a rasa.
To.
Su abin da ba sani ba, kullun ƙara a kansu wuta suke yi.
Kuka kuna sa kiraren da huwa.
A'a, zo ya karɓe gwamnatin su za ku ce.
To.
Ai in dan Allah za a yi maganar, kana ji duk abin da ya kamata zai ce zai tunin ka zo ka karɓe gwamnatin ka kuma ka ɗauke sarkin ka.
Za ku ji cewa madubin da makafi ke dubawa a Kano ya kusa ɓallewa. Batu ne na zaɓen ciyamomi a Kano wanda a kwanakin baya in ba ku manta ba. Kotu ta aika shaidi ta ce a kula aka aiwatar da wancan zaɓe, amma suka yi biris, har ma mai garin aka ce ya fito yana uban kuturu ya yi kaɗan. To yanzu haka dai a iya cewa masu halin kura 'yan tsiya-tsiya shaidanu a cikin suran mutane. Lamarin da a iya cewa sun hura wutar zalunci a cikin murhun APC, ruwan sama zai kashe ta. In ji Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya zo a wannan rana. Wanda ya zo na faɗin kotun daga ke sai Allah ya isa mai zamanta a birnin tarayya Abuja ta rusa ciyamomin jihar Rivers, ta ce zaɓen da aka akwai kuskunda a ciki. Abin da Garba Kore yake faɗin babu shakka sauran jihar Kano. Yana mai faɗin cewa ai dama ya gaya musu ƙarya na da kafafu amma ba ta gudu zuwa ko ina. Kamar yadda inuwa gajere ba ta daɗewa da tsawo. Yanzu dai ga Garba Kore wanda ya fara da wata nasara da sojoji suka samu a jihar Zamfara.
Kaga dai abubuwa da suke ta faruwa a ɓangaren tsaro ko?
Na ga abubuwa ana samun ci gaba.
Ga wani gawurtacce nan ya zo hannu.
Wato kana batun na babamu ɗan dabar da ya addaba al'ummar jihar Zamfara, domin ya zama ɗan daba a wannan.
Babban ɗan daba ne a Zamfara, Allah ya sa sojoji sun kame shi.
Ya faɗa tarko.
Kaga a nan dole ka jinjina Matawalle, ka jinjina Badaru.
Sun yi abin da ya jarumta.
Shugabannin sojoji na ƙasa muna jinjina.
Daman sun magana tsaron nan sai ya inganta da sannu.
In Allah da kuma kaga wani abu, Kabiru.
Na'am.
Ni inda nake so kullum ta Allah, ai kaga kullum Fulanin nan cewa muke Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya ko?
Sosai ma kuwa, a lokuta da dama informa masu bada labari na cikin gida sun fi masu ɗaukan ma haɗari.
Sun fi Fulanin ta'adi, mutanen da suke cewa da Fulanin ku zo ga wani abu, Hausawan mu. Sun fi Fulanin ta'adi.
Gaskiya ne.
Ai ba a mugun sarki sai mugun mafada ka.
Dama ai an ce wai naka shi ke ba da kai.
To duk muna addu'a Allah shirye mu gaba ɗaya.
Amin dai na baba.
Allah ka shirya mana ƙasar mu, wannan kenan.
Na ga kuma ka turo min labarin batun shari'ar zaɓe.
To ai wannan mutanen Kano yake so a nake so ai wa hannunka mai sanda ko?
Na ga a cikin labaran kana cewa Kano an shiga rudani.
To ai ba ƙaramin rudani ba, ka san dai waccan shari'ar da aka yi da abin da kotu ta yi iri ɗaya aka yi a Kano.
Kotun koli ta rusa ciyamomin jihar Rivers saboda abin da ta kira saba ka'ida a wajen zaɓe.
Ita nake gane wa mutanenmu na Kano. Da muguwar rawa gwarakin taka, Kabiru.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ita waccan kotun ta ƙarshe da ta yi hukunci, kaji abin da ta ce, ai ta ce wannan zaɓe da aka yi An yi shi bisa ba ƙa'ida ba, kotu ta yi amfani da damarta wajen dakatar da zaɓen.
yana cike da maguɗi.
Sannan kuma gwamna ya kau da kai da hukumar zaɓe ta wannan jiha. Suka yi burus, suka yi abin da suka yi, saboda haka babbar kotu ta ƙasa a ce wannan zaɓe ma in aka kuma zancen sa ma kotu kai ma ɗaure ka za a yi kowa ya kai.
Wato irin abin da an hura wuta a murhu, ruwan sama ya kashe ta.
Ruwan sama ya murƙushe ta, Kabiru.
Ce idan an yi rowa ta ruwa rijiya za ta kafe.
To kaga maganar da nake gaya wa 'yan Kwankwasi, abin fa da aka yi a wannan jihar ta Rivers, ko ba jihar Rivers ba ne?
To fa.
Bai kai rabin laifin da aka yi a zaɓen Kano ba.
Gaskiya.
Amma saboda soyayyar Kwankwasiya da Tulumbiya, kaga an zuba ido kawai an yi shiru, shi ma za a zo kansa.
Wato idan ƙarya na da ƙafa amma ba ta gudu.
Ba ta gudu kuma wallahi Kabiru, wallahi soyayya gaskiya ce. Tsakanin soyayyar babban mutum da babban mutum muna kallanta, illa wanda bai san girman soyayya ba bari wannan soyayya ta lalace.
Dama ka ce fa zaɓen nan na Kano sunan Salami.
Ai sunansa Suluma.
To.
Kabiru, saboda na farko kotu ta yi doka akan zaɓen harantacce ne. Kotu ta hana hukumar, ta ce hukumar zaɓen ma harantacciya ce.
Amma baka ji an ce uban kutura ya kaɗan ba.
To ai za a gan shi kuwa. Ni wannan ranar nake gudu, ai nake cewa ma a zo a haɗu, a zo a haɗu, Kabiru. Ana cutar da mabiya.
Ko ba
Ga baba yanzu ya ƙara yin kiliya akan kujera, sai abin da aka gani.
Wannan malam, an kana jin a buga a daka a tankaɗe a rereye a san na moriya sai kalwa Gandujiya kenan da Kwankwasiya da Tunumbiya.
Ya ƙara nutsuwa, za su ƙara jin samfurin su kan na makamai.
Yanzu za a yi aikin ayi. Ai bari in gaya ma Kabiru, amarya ta ƙare tuwo.
To fa.
Eh, yana tiriri ana yagarsa, Kabiru. Tana ta gode, mijin yana ni ne da godiya.
To.
To ita za a yi nan gaba.
Ha, ba gane bai kai mun fashin baki.
Ayo ba ai ba haushe ne kai dan Kano.
Amma ai ban zo lokacin tsumburbura ba ko?
Eh, amma ina so ka sani zancen da na faɗa za a gan shi komai da ɗaya, Kabiru.
Ka san jawaban ka fa akwai firgici a ciki.
Ai za a kaga baban da yake da hankali shi yake yarda da magana ɗa.
To.
Eh, yaro ne da ubansa za su gona.
Na'am.
To sai ya ji ɗaya yaron ɗan gidan muki yana cewa an tare hanyar babanku.
To.
Yau babanku za a kashe shi.
Subhanallahi.
Eh, kuma da ya zo ya ce da baba ba ya ce yau ba yau karka je gona, ya ce in ji ubaka.
To.
Ya ce baba karka je gona, ya ce sai na je taɓa ka ban guri. Da uba ya kama hanya da kyar ya dawo.
A'a.
Ya zo ya kama kan yaro ya ce ashe yaro ba yaro ba ne kai.
Iko sai rabbi.
Sokoncin ka kawai da baka iya magana ba. Ai da sai ka ce baba karka je gona, karka je gona, an tare maka hanya.
To.
To ai ita ce za ta faru tsakanin Garba Kore da Kwankwasiya.
Wannan zaɓen na ƙananan hukumomi da kai mai kirari sunansa an yi ba ai ba.
Wallahi Kabiru, ba kirarin ƙananan hukumomi ba, kirarin da ne akan Kwankwasiya na nuna musu hanyar fita, amma sun raina da ƙyale su. Yanzu baka ji maganar da deputy gwamna yake ba ne?
Na ji an ce shugaban ƙasa Tinubu ya zo ɗauke sarkinsa.
An sai ya bani dariya kuma sai ya bani tausayi.
Saboda me?
Daman an ce wani wata rana wani abin da ya baka tsoro sai ya baka tausayi. To ai shi da yake wannan magana a matsayinsa na ƙwararre.
Na'am.
Ai kaga da na kai wa zaki duka, shiga ɗaki ka kulle kurum.
Dan me?
To ai in ya taso dan ne ka zai a neme ka a rasa.
To.
Su abin da ba sani ba kullun ƙara a kansu wuta suke yi.
Ko kuna sa kiraren da huwa.
Kabiru, ai wannan maganar kaman tsokana ce. Kaman tsokana ce, kullum ana yi muku kara ba ku san ana yi muku kara ba. Gwamnatin taku da shi ya ce ai ba ta za ku zo ya zo ya ɗauke sarkinsa ba, a'a zo ya karɓe gwamnatinsa za ku ce.
To.
Ai in dan Allah za a yi maganar, kana ji duk da shi mai maganar mai gidana ne, ba na sa mai da martani.
Eh.
Amma da abin da ya kamata zai ce zai tunin ka zo ka karɓe gwamnatinka kuma ka ɗauke sarkinka.
Wato mugun aiki mugun sakamako.
To waye ba musu gwamnatin?
Gaskiya.
Har suke sa rigar gwamnatin su barazana cewa gwamnati doka da oda, ina doka da oda take a Kano?
Wato irin al'amarin nan tukunyar girki ba ta ɓoye wuta.
Yo dan me zaka ɓoye? Kai mutumin da ya hada ya ba ku yi muku sarki Aminu Ado kun ce shi ya muku, to ai Abba Gida Gidan ma Tinubu ne ya muku. Ai da sai ku hada masa da gwamnatinsa ta jiha da sarkinsa Aminu Ado ku ce zo ɗebe kayansa. Ba zai zo ya cire sarkinsa, yadda yake ƙaunar ku ya ban muku gwamnati haka yake ƙaunar Aminu Ado ya ban masa sarki. Ai ni wani sa'in suna magana sai in ji dariya ta kama ni, Kabiru.
Dan me, Alhaji Garba?
Saboda abin da suke bani tausayi, ɗauka suke har yau mutanen Kano kowa makaho ne.
To.
Ya za a yi abu a sarari ku dinga kame kame? Ai da mun gorawa gwara kin takawa.
Wato dai wannan al'amari in suka ci gaba da haka allura za ta tono garma kenan.
Ka bar su mana, ai yana jin su, yana jin su.
To.
Ba su faɗa ba ma an je an gaya masa bare suna faɗa, Kabiru.
Gaskiya.
Eh, ai shi madugun ya san zancen Garba, ƙyale su.
To a batun kokawa dai da kai kan magana albashi da aka sa gatarin gwari aka yi sassabar rashin imani albashin wasu ma'aikata.
Eh.
To mai gari dai ya sa guduma shi ma ya fasa wancan shugaban ma'aikata ya sauke shi ƙasa.
Na sha gaya maka ina jin tausayin Abba Gida Gida a gwamnan Kano. A nan bai baka tausayi ba?
Bai ban ba.
To bari in gaya ma inda ya baka tausayi.
Ya baka tausayi dai.
Inda ya bani tausayi.
Ani tun da aka rusa shagunan 'yan kasuwa daga nan na daina eh ko ma yaye.
Sai dai da bai baka tausayi ba, bari in gaya ma inda ya bani tausayi.
Ta.
Na farko Kabiru. Abba Gida Gida ya sha faɗa cewa gwamnatin nan duk barayi ne. Na farko ya yarda cewa duk wanda aka bai amana a gwamnatinsa cin amana yake yi.
Yaro da babba kuwa.
Ba yaro ba babba, haka ya ce ai ko? Daga hawa gwamnatinsa zuwa yanzu harkar a kama wani da laifi ya saci kaya yanzu an kai kashi na 11 kenan. Kabiru, idan ka kallaci abin da Abba Gida Gida yake sai ka ce zuciyarsa tana da kyau.
Shi a karan kansa.
Shi a karan kansa sai kai masa adalci.
Ni fa amma a tunanina.
Eh.
Da sana ango Allah ka dawa dangin amarya dukan tsiya.
Jiya na yi wata magana da kai, yau ma zan maimaita ta.
To Alhaji Garba.
Abba Gida Gida ne kadai ya zama gwamna in yayi naɗi sai a ce warware naɗin, sai ya warware. In ya warware naɗi sai a ce koma da wannan da ka warware, sai ya koma da shi. Ta faru a gwamnatinsa ba Ba ai ba biyayya ba ce wannan, ba haƙuri ba ne.
Saboda haƙuri da biyayya. To.
Magana ce ta an fi ƙarfinsa, babu yadda zai yi.
Wa fi ƙarfin gwamna?
Kowa ya yi gwamnansa.
Wa ya fi ƙarfin gwamna a garin nan?
Kowa ya yi gwamnansa a garin nan, ya naɗa wanda yake so, ya sauke wanda yake so. Shi ku Abba Gida Gida ya zama gwamna, shi da ya zama gwamnan naɗa shi aka yi.
Wa ya naɗa shi?
Duk wanda ya naɗa su, naɗa su aka yi.
To.
To dan Allah, na ce rabin gwamna ne. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan ana jin tsoron Abba Gida Gida, a samu head of service da laifin zara kuɗaɗen ma'aikata?
Ba ka tsammanin wata drama ce, wasan kwaikwayo aka tsara?
Ni a na ba wasan kwaikwayo ba ne, domin Abba ya fito ya nuna damuwarsa kuma ya yi doka.
Magani a ƙasa tukun.
Ai ya yi hukunci tunda ya ce na sauke wanda ake zargi, ai ya yi hukunci.
Sau nawa ake saukewa a baki amma a takarda mutum ba a sauke shi ba?
Da Abba Gida Gida ne ya ce a karɓo kuɗin nan, ya ci kuɗin nan, da wanda aka sauke sai ya ce ba ni na karɓa ba, Abba ne ya sa an karɓa, ko ba haka ba ne? Duk masoyan Abba a gwamnatin nan an cire su, an bashi makiyansa. Ga su nan, wallahi an ka ɗauke kwamishinan yaɗa labaransa, wallahi duk wanda yake gwamnatin nan yaƙa gwamnatin nan yake yi.
Ni ban san alaƙarka da kwamishinan yaɗa labaran nan ba.
Duk wanda yake gwamnatin Abba Gida Gida, an ka ɗauke kwamishinan yaɗa labarai, kowanne yaƙar gwamnatin yake so yake kai gwamnatin ƙasa. Ko wannan gwamnati ma mun zo mun kada ita, bayan su da kansu suke za su kada a basu.
To mu leƙa garin Bichi.
Kaga ka dinga ɗauko zance daga tushe.
To fa.
Abba Bichi ne ya gina masallaci.
Masallaci ɗan gaske.
Masallacin Juma'a shahararre, gawurtacce, gyararre, aka sa masa komai na alati.
Dan ka san masallacin da Islamiyyar biliyoyi ya ci.
To ai ba a lissafi wannan, in muna faɗa ma wasu kansu ciwo yake yi.
Yana ɗaya daga cikin masallaci mafi shahara a jerin Afirka.
Abba Bichi ya yi abin da ya kamata.
Shugaban kwamitin kasafin kuɗi.
Eh, kaga dai ko ba komai ɗan gidan Ganduje ya gaji Ganduje.
A ɗansa ne?
Ɗan gidan Ganduje mai sadaka tijariya.
Ko masallacin ma aka sa masa sunan Abubakar Gumi, Allah ji kan mala.
Allah ji ga Malam Abubakar Gumi aka sa.
Balalau babban bako, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa.
Eh.
Bichi fa ta cika.
Ta cika Bichi. Ka zuba masallacin nan ido ka gani.
To.
Allah ka bai matasa masu imani kuɗi, Kabiru.
Amin da na baba.
Ko ba ka ƙaunarsa, ka ce wannan dan Allah ya masa albarka.
Gaskiya.
Ka san dai masallacin nan Abba sai ya shekara 1000 a lahira yana ana moran masallacin nan.
Gaskiya.
To me kake so kuma?
A duniya za ta ƙara daɗewa ne, Alhaji Garba?
Wato a duniya ai da saura, ai ba mu san adadinta ba.
Na ji kana kiran dubu dubu.
Mai gari shi ya san sanda zai ƙara garinsa.
Duk fa alamu da shika-shikai sun tabbata, ka san an ce in ƙarshen zamani ya zo.
Da saura, Kabiru.
Sai ka ga liman akan maleji karo a gaban mota.
Baka san akwai lokacin da zai zo addinin ma gaba ɗaya kowanne a daina ba?
Talaka na kyauta na sadaka, mai kuɗi na ruwa.
Allah ya gama tsame nasa ya kai su kiyama. Baka san masu mutuwa yanzu su suka yi nasara ba ma, na gaba su ne a wahala.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Kabiru, Allah ya sanya alkhairi ga masallacin Juma'a na garin Bichi, muna wa Abu Bichi godiya.
Ai na duba a Bichi ji nake zan ganka, ban ganka ba.
Ai ba za ka gani ba, ina garin Abuja, Kabiru.
Kai tun da aka ce baba ya kai nasara shikenan ka koma ka tare.
Wallahi muna tare da Baba Ganduje, ka ga mu kullum muna tare, ba gudu ba ja da baya.
Ai zan kira shi in ce baba a koro ka.
To ai ba zai koro ni ba, domin ya san kullum ta Allah ina tare da shi.
To ai bakunta kwana 3 ce.
Kai dai ka gode wa Allah da Allah ya sa namu yi tsira, kullum yake nasara.